أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallon da sauraron mu kuma daidai wannan lokaci a wannan gida, muna ƙara yi wa ku fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan lokaci. Insha Allahu, kamar yadda muka saba, muna kawo sirrika a wannan gida wanda ya shafi ismi da dafa'i da kuma sauran karatuka na ilimin hisabi da rassansu. To insha Allahu yau ma cikin ikon Allah subhanahu wataala mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda kuma zai fa'idantar kuma zai ba da ma'ana sosai, wanda zai taimaka ma 'yan uwa matuƙa a wannan sirri sosai. A wannan sirri wanda muka zo da shi yau, sirri ne nan wanda muka masa laƙabi da kora talauci ko hana talauci. Ma'ana dukan wanda yake jin tsoron talauci ya riske sa a rayuwarsa har abada, to insha Allah ya yi ƙoƙarin ya aikata wannan sirri domin Allah subhanahu wataala zai wasa kariya ga talauci har abada. Idan aka yi maganar talauci har abada, akwai magana na neman arziki ko na samun abin da yake ma'ana biyan buƙata gurin Allah subhanahu wataala akan abin da ya shafi arziki kamar na kuɗi da 'ya'ya da kuma sauransu insha Allah. Za ka samu mutane da yawa suna tsoron talauci a tare da su, musamman talaucin da aka ce na dukiya ne. To insha Allahu idan mutum ya wannan sirri da yardar Ubangiji Allah subhanahu wataala zai kare sa daga wannan talauci na dukiya ko na 'ya'ya ko na wani abu baki ɗaya insha Allahu. Abin da ake so a fahimta nan shine idan mutum ya kasance yana da dukiya mai tarin yawa, sai ya sani cewa cikin ikon Allah subhanahu wataala wataran zai iya wayar gari ba shi da waɗannan dukiya a tare da shi. To irin waɗannan abubuwan za a samu wasu mutane da yawa suna shan wahala sosai, saboda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa yana tausaya ma wanda ya taɓa riƙe dukiya sai dukiyar nan kuma ta zo ta kuɓuce a hannunsa. To kaga abin tausayi ne. Dukkan mutumin da aka ce yayi kuɗi, Allah ya rufa masa asiri, yayi kuɗi sosai a baya, sai daga baya sai zo sai dukiyar nan ta zame a hannunsa, sai zo ya rasa, yawa ya gari ya rasa ta, ko wani karya arziki ya karya masa wannan arziki nasa, zai kasance dole kowa ya gansa dole ya tausaya masa. To saboda mutum ne wanda ya saba juya kuɗaɗe a hannunsa, sai waye gari wanda ma zai ci abinci sai ya sha wahala zai samu. Kaga ko babu komai a matsayinka na mai imani, dole idan ka kalli wannan mutumin ka tausaya masa. To insha Allah duka muna neman tsari, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana nasiha akan cewa mu nemi tsari da talauci. To insha Allah wannan aiki da mutum zai yi da yardar Ubangiji har abada, duk abin da aka ce har abada shine har tsawon rayuwanka, da yardar Ubangiji har abada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbacin cewa dukkan mutum da ya wannan addu'a, ma'ana yayi wannan wurdi, insha Allah Allah subhanahu wataala ba zai kaddara masa talauci ba har abada. To insha Allah sai mutum ya kasance idan mutum ya kasance Allah ya rufa masa asiri, to ya ƙoƙarin ya dinga yin wannan addu'a matuƙa. Ko da mutum ma'ana bai mallaki wata dukiya ba, yana da kyau ya dinga yin wannan addu'a, saboda asirin da Allah ya rufa masa shi kaɗai ya sai gode ma Allah, kuma in yi waye gari ba shi da makamancin wannan zai shiga cikin wani yanayi. To kaga wannan sirri da muka kawo sirri ne na wanda yake da kuɗi da ma wanda ba shi da shi, insha Allah zai iya aikata wannan sirri saboda samun falala da dacewa a bisa abin da ake nema insha Allah. Insha Allah wannan sirri sirri ne da ruwan Ubangiji wanda za mu bayanin sa, ba abu ba ne wanda za a sha wahala sosai ko za a ma'ana za a shiga cikin wani daɗewa ko sai an sai wasu abubuwa. A'a, ba abun da yake ba ne. Wata sura tana cikin Alƙur'ani mai girma wacce ake karanta ta a bisa dalilin wannan. Insha Allah dukan wanda ya riƙe wannan sirri da yardar Ubangiji Allah subhanahu wataala zai kare sa daga shiga talauci har abada da yardar Ubangiji insha Allah. A wannan sirri akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayani akan wannan sirri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya karanta wannan sura a cikin kowane dare, to talauci ma'ana ba zai same shi ba har abada. To kaji hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayani wannan hadisin kuma da aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanar da shi, Baihaqi ne ya rawaito hadisin, ma'ana Baihaqi ne ya rawaito hadisin Daga dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, wani hadisi daga naka rawaice insha Allah ka ji magana ce kenan mafi inganci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine nan wanda ya kudurci wannan sirri, sirri ne nan na suratul waqi'a insha Allah. Suratul waqi'a, kamar yadda muka bayani shine nan suratul waqi'a sura ce da aka sani a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma sura ce nan wacce take tana cikin manyan surori na Alƙur'ani mai girma in har abu ne na yankan shakku akan talauci insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya sanar mu cewa idan mutum yana son ya samu arziki na duniya da yardar Ubangiji, ya riƙe suratul waqi'a, saboda suratul waqi'a sura ce nan wacce take tana da sirrika sosai. Akwai sirrikanta sosai, domin iya ni kaina ban iya faɗa maka adadin sirrikan da na sani na suratul waqi'a ba. To insha Allah tana da matuƙar muhimmanci sosai akan abin da ya shafi arziki. A yi ƙoƙarin kowa kuma ya dinga karanta ta, domin tana da falala mai matuƙa sosai cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa insha Allah. To wannan suratul waqi'a ita ce kamar da suna kiran a farkon sura ina bismillahir rahmanir rahim idza waqa'atul waqi'a, haka farkon sura yake. To insha Allah daga nan har ƙarkenta haka ake son, saboda tana da ayoyi ne nan gajeru, so sai a riƙe ta sosai, a ma'ana ya zama na cewa ana karanta ta a bisa abin da yake na lafazinta insha Allah. Mutum zai iya karantawa a ma'ana idan yana da hadda ya karanta da ka, idan kuma bai da hadda ta Alƙur'ani zai iya dinga kallon Alƙur'ani na karanta insha Allah, ba laifi ba ne. Kuma insha Allah duka ta yasi ga da karanta Allah subhanahu wataala zai biya buƙata matuƙa insha Allah. A wannan sura ta suratul waqi'a ita ce aka ce man qara'aha, man qara'at suratul waqi'a, kamar yadda muka faɗa ba, kullu lailatin lan tusibuhu baqahu abadan. A dukkan mutumin da ya karanta ma'ana wannan suratul waqi'a a kowanne dare, ana son a dinga karanta ta ne nan a kowanne dare, ma'ana kowanne dare idan mutum ya lazamci karanta ta a kowanne dare insha Allahu talauci ba zai same sa ba har abada insha Allah. Wannan shine lafazinta kuma yadda ake karanta ta, ba tana da wani ƙa'ida wani koko a ce iya dare kaza, a'a, yanayin ƙarfin mutum, ma'ana yanayin jajircewarsa, yanayin abin da zai samu biyan buƙata gurin Allah subhanahu wataala. Insha Allah mutum idan zai ɗauke ta a matsayin lazimi kullum da dare bayan ya gama wasu abubuwa na shi zai karanta ta, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai kare su daga talauci har abada da yardar Ubangiji insha Allah. Idan kuma mutum zai kasance ba kullum zai dinga karanta ba, yana son wasu ranaku ne a cikin sati ko a cikin wata ko a shekara sauransu, to insha Allah dai ana son mutum ya dinga karanta ba dai ya zauna ba a karantawa ba. Wannan shine insha Allah abin da za a yi da yardar Ubangiji. In aka yi ƙoƙarin aka yi wannan, to insha Allah za a samu biyan buƙata matuƙa da kariya daga talauci cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan sirri insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, inda yan uwa kuma aka fuskanci mun yi kuskure ya ƙoƙarin a sanar da mu, domin har kullum ɗan adam ajizi ne, mu yi ƙoƙarin mu gyara insha Allah. A har kullum za ku iya neman ƙarin bayani ko tambaya ta wannan number waya 091 69 02 09 15 insha Allah. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp insha Allah. Daga almajirin ku Musa Almusawi, Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.